Abin halitta guda biyu, da mutane da aljanu, Allah maɗaukaki ya ce zai ɗauki lokaci a kanmu, shine a ran tashin alkiyama. Idan muka gama rayuwar duniya, muka shiga barzahu, muka tashi ran tashin alkiyama, Allah zai mana hisabi. Wajen hisabin a nan ne ake ɗaukar lokaci. Allah shi za a ɗauki lokaci. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Za a yi mana hisabi a cikin yini wanda yake ya kai tsawon shekara 50,000. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mumini yanda zai ga wannan shekara 50,000 ɗin, kaman an kira sallah ya zo masallaci a yi sallah a gama ya fita, haka zai ga sauƙin wannan lokacin. Allah ka sanya mu cikin mummunai da za su ga sauƙin wannan tsewa na shekara 50,000 da koma musu kamar lokacin da aka kira sallah zuwa yin sallah a idar. Allah sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Yanzu wanne ne baku yadda ba a ciki? Baku yadda za a mutu ba, ko baku yadda za a tashi ba, ko baku yadda za a yi hisabi ba? Allah don mun yadda.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. A ran tashin alkiyama idan aka tara mutane da aljanu a wajen hisabi, Allah Maɗaukaki zai ce ya ma'asharar jinni wal ins, ya ku taron aljannu da mutane, saboda su aljannu su suka riga mu zuwa duniya kuma su suka fi mu yawa. Allah Maɗaukaki zai haɗa mu a gurin hisabi tare. Mala'iku za su sauko daga sama, ƙofofin sama za su buɗe, mala'iku za su sauko. Waje a rabbuka wal malaku saffan saffan. Mala'iku za su sauko, za a sauko da al'arshin Ubangiji. Allah Maɗaukaki zai zo wajen hisabi, za a zo za a yi hisabi. Daga cikin bayanin da Allah zai a wajen hisabi shine ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku taron mutane da aljanu, yau ne fa ranar hisabi. In istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardi fanfudu. Idan kuna ganin za ku iya gudu, ku guje ma wannan hisabi, ku yi sama ko ku yi ƙasa, to ku gwada ku gani. Ni dai na san la tanfuduna illa bi sultan, na san dai ba za ku iya ba, amma akwai wanda zai gwada to ya gwada ya gani. Saboda haka yau rana ce ta hisabi. Abinda mutum ya gani shine abin da ya tsururuta wa kansa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kullu nafsin bima kasabat rahina. Abinda mutum yayi na laifi ba za a dora ma wani ba. Dukkan abin da mutum yayi da shi ake jinginawa, aikinsa ne, alkhairinsa ne, laifinsa ne, alkhairinsa ne, sharrinsa ne, ba a jinginawa ga kowa. Wannan maganan gudu wasu malamai suna fassara shi da fuska guda biyu, cewa a nan duniya aljannu sukan yi ƙoƙarin zuwa sama, gindin sararin samaniya, ƙarƙashin rufin sararin samaniya, don su jiyo maganar mala'iku, su samu abin da suka samu, zo su gaya ma bokayensu.
To shine Allah sai sanya wato wani mashi, Allah ya ba da kariya ga wannan sama. Waja'alnaha rujuman lishayatin. Allah faɗa cikin suratul Mulk ya ce ya sanya waɗansu yulaye a sama masu jifan shedanu idan suna tarakum, idan suna hawa kan junansu domin su jiyo maganan mala'iku su gaya mabokaye. Shine Allah ke gaya mana cikin suratul Safat, ya ce inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin kawakib. Sararin saman duniya mun masa ado da taurari. Idan ka daga ido da daddare za ka ga taurari a sama barjagga sunan kala-kala. In ba don yanzu duniya ta cika da ƙura da hayaƙin masana'antu suna kare wannan taurarin, sai dai yanzu ka gansu jefi-jefi. A da zamanin da sanda babu masana'antu za ga sama har wani shuɗi-shuɗi yake yi. Muna yara mun ga wannan shuɗi-shuɗi za ka sama yake kaman kan ruwan teku. Amma yanzu sama sai dai ka ga duhu, sai dai ka ga hayaki, sai dai ka ga ƙura. Saboda haka akwai taurari a saman nan barjak barjak ga su nan. Allah ya ce an sanya su ne ado ya zamanto suna ƙara haske wato a duniya. Sannan aikinsu na biyu wa hifzan, zama kariya min kulle shaitanin mari, duk wani shaitani mai karambani wanda yake son ya je sai ya jiyo ƙarƙashin sama ta farko, ya jiyo maganar mala'iku. Allah ya ce la yasamma'una ila al-mala'il a'la wa yughdhafuna min kulli janib. Ba za a bari su jiyo maganar mala'iku a cikin sama ta ɗaya ba, za a jefe su ta kowace fuska duhuran walam azabun wasu. Sai ce illa man khatibat khatfata wa atba'ahu shihabun thaqib. Duk wanda ya fauto wata magana ta mala'iku zai zo ya ga mabokaye, to sai a jefo shi da harshen wuta, wannan tauraro wato mai kuna. Wannan shine fasara ta biyu ta wannan aya. Ana sanya wato a jefo shidanu masu karambanin jiyo maganganun mala'iku a sama. Waɗansu malamai suna ganin har ma da mutane, su ma mutane ana yi da su, don su ma mutane akwai karambani. Su ba suna zuwa sama ba ne don su nemi jin maganan mala'iku, a'a, su suna so su ga malakutu samawatul ardi, su ga mai Allah halitta a cikin sama. Shi sa Allah ya ba su dama akan wanda yake so su gani, wanda Allah ya baya so su gani ba sa iya zuwa gurinsa. Muna da labarin sun je kan wata, sun je kan wata, sun je sun sauka akan wata, sun yi hotuna, sun yi ɗauke-ɗauke, sun dawo. Duk wannan an yi shi, amma Allah ya ba su ikon zuwa wajen rana ba. Rana wane mutum? Sun gwada za je gurin rana, da suka tinkare ta, an ce da miliyoyin kilomita kafin a kai inda take, suka ga za su narke suka juyo. Wane mutum? Ba wanda isa duk bincikensa ya je kan rana, domin wuta ce, ya je sauka akan wuta ya binciko, ba za ta yi ba. Amma taurari duk sun san wannan nisa. Yanzu haka an san nisan da ke tsakanin duniyar nan da wata, nisan da ke tsakanin tauraro kaza da duniya, duk suna faɗa, da suna faɗa, kullum suna faɗa. Wannan Allah ya hore wannan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Da wanne ne daga cikin waɗannan ni'imomin Allah waɗanda ba ku yadda ba? Wanne ne kuke ganin ba Allah ne ba? Wanne ne kuke ganin za a yi ko ba za a yi ba? Na'am.
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. To Allah madaukake su yursalu alaikum ashwadun min nar. Za a sako muku wani harshe na wuta a kanku. In ku kuskura kuka ci za ku je ku binciki ku jiyo maganar mala'iku a sama, za a jefe ku da harshen wuta wa nuhasun da narkakkiyar tagulla za a narka muku a watsa muku ya kushe danu fala tantasirani, kuma ba mai taimakon ku. In kuka ƙone ko kuka faɗo ku kakkarye, wannan kuka ja ma kanku. To shin wannan jifan da ake yi na shedanu a sama, kun yadda ana jifan shedanu ko ba ku yadda ana jifan shedanu ba? Allah mun yadda, domin wannan yula idan kowa yana ganin sa ai. In ta ɗauro wani lokaci sai gani gashi nan a sama ga wata tauraruwa ta wuce fiw ta ɓace. To shedanu aka jefo a irin wannan lokaci. Na'am.
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Allah madaukake ya ce fa idan shaqqatis sama'u, idan sama ta tsage lokacin saukan mala'iku a ran tashin alkiyama, fa kanat wardatan kaddihan, sai ta zama ba ta da ƙarfi, duk ƙarfin saman nan sai ta koma kamar wata fata da aka shimfiɗa, kamar rumfa, ta zama kamar wata fata da aka yi rumfa da ita, kamar wani irin leda na kanofi, wanda sama kun san tana da kaurin da yake babu abin da kai shi kauri, domin kaurin sama kaɗai manzo Allah sama yana cewa tafiyan shekara 500 ne, ɗakin na sama ɗin kawai tafiyan shekara 500 ne, amma za ta koma ta yi laushi kamar fata saboda ƙarshen duniya. Mala'iku za su dinga saukowa su zo gurin hisabi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wani ni'ima ne daga cikin wannan ni'imomi na Allah waɗanda ba ku yarda da su ba? Kamar yadda na faɗa jiya, duk abu ɗaya biyu sai a kawo wannan maganan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadzibani ta zo har wajen guri 36 a cikin wannan sura. Allah ya ba mu labari sai kuma ya tambaye mu, kun yadda ko ba ku yadda ba, haka ne ko ba haka ba ne? Na'am.
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Allah ce fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Wannan rana ta alkiyama rana ce wadda take ba za a tambaye mutum me ka aikata na alkhairi me na laifi ba, saboda mala'iku suna nan sun rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mala'iku sun rubuta duk abin da kake tunani a rubuce yake, abin da ka sani da wanda baka sani ba yana nan a rubuce. Saboda haka an hutashe ka a ce kai ka faɗa da kanka, gashi gashi gashi. Hisabi yana zuwa ta fuskoki daban-daban. Akwai wanda za a cika karanta da kanka, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Akwai kuma inda za a tambaye ka idan kana ganin ba a maka adalci ba ka yi magana. Duk ana ba mutum dama ya yi wannan a ran tashin alkiyama. Fa bi ayi ala'i rabbikuma tukazziban, da wani ni'ima ne daga cikin ni'imomin Allah muke ganin ba haka ba ne? Na'am.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Allah ya ce yuraful mujrimuna bisimahum, masu laifi ana gane su da kamanninsu. Fa yuqadu bin nawasi wal aqdam, sai a kama su ta kansu da makingimarsu, a kama su kuma wato ta kafafunsu. Mai laifi ko a nan duniya ana gane masu laifi, waɗanda suke jami'an tsaro suna gane mai laifi. Idan an kawo mutum mai laifi ne suna ganewa. Saboda haka jami'an tsaro, 'yan sanda da 'yan farin kaya da sojoji da alƙalai suna gane mai laifi. Idan an zo da mutum kotu suna gane mai laifi, ko cikin jama'a, saboda fuskar mai laifi daban take da fuskar mara laifi. Kuma irin laifin da mutum yake aikatawa shi ma fuskar takan nuna. Yanzu kana ganin fuskar mashayi wanda yake shan giya, kai ma da ba jami'in tsaro ba za ka iya ganewa. Wanda yake shan ganye, kai ma da ba jami'in tsaro ba za ka iya ganewa, wannan ba sai jami'in tsaro ba. Wanda yake shan taba kana iya gane shi a cikin mutane. Haka yara idan suna shan wannan kayan shaye-shaye na lalacewa, Allah ka tsare mana zuriyarmu, su solution shi wane ne, ana ganewa daga bakin yaro ko fuskarsa za ka gane. To ballantana masu aikata manya-manyan laifuka, 'yan fashi da makami, 'yan kidnappers, 'yan wane ne, an dai an mai da hankali ana iya bambance tsakanin mai laifi da mara laifi. Ana bambance tsakanin mai laifi da mara laifi. Allah maɗaukaki ya ce, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wanne ne daga cikin ni'imomin Allah wanda ba ku yarda da su ba, wanda kuna ganin ba shi yayi ba? Na'am.
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، يطوفون بينها وبين حميم آن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce, hadhihi jahannamu allati yukazzibu bihal mujrimuna. Wannan ita ce jahannama. Idan aka kama kafirai aka kai su ga jahannama, sai a ce to ga ta nan, wannan ita ce wuta wanda mujrimai suka kasance suna karetawa, suna cewa babu ita, babu wuta, babu kaza. Da tufuna bainaha wa baina hamimin an, za su dinga dawafi, ma'anan suna kaiwa da kawowa tsakanin cikin zurfin wuta da kuma wajen inda ruwan zafi lokaci. Wani lokacin a tura su cikin zurfin ruwa, wani lokacin kuma a haɗa su da ruwan zafi tafasasshe wanda ba za su iya shansa ba. Allah Maɗaukaki ya tsare mu. Bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah wanda kuke karyatawa? Wannan shine sakamako na waɗanda suke ba mutanen kirki ba. Mun ji cewa mujrimai ana gane su da fuskokinsu, kuma ana kama su a kai su cikin jahannama a musu azaba, domin ji yadda suka ƙare. Yanzu kuma za mu zo mu ji sakamako na wanda suka yi imani. Allah Maɗaukaki ya sanya mu cikin waɗanda suka yi imani.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukake shi wa liman khafa maqama rabbih jannatan, wanda kuma yi tsoron tsayuwa a gaban Allah, ya kiyaye dokokin Allah saboda wannan rana da zai tsaya a gaban Allah, to Allah zai sama sakamako na aljanna guda biyu. A wata fassarar sun ce aljanna guda biyu ma'ana shine aljannar da ɗan wuta ya kamata ya shiga bai shiga ba, kai ɗan aljanna da ka shiga sai a haɗa maka guda biyun, saboda ka samu jannata ne kenan. Wasu kuma suka ce jannata ne guda biyu na tsoron Allah da kuma na haƙuri. Akwai abubuwa da dama da suka taso maka a matsayinka na mumini mai taƙawa, wanda yake in ba don kai haƙuri ba ba za ka iya yin su ba. Saboda ka mumini yana ƙara ƙarfin imani ne idan Allah ya taimake shi ya haɗa abubuwa guda uku. Abubuwa guda uku su suke ƙara ƙarfin imani. Na farko shine taƙawa, yana da tsoron Allah. Sannan na biyu haƙuri, yana da haƙuri, ana iya masa abubuwa na ɓacin rai ya jure su. Na uku kuma su ne infaki, yana kashe dukiyarsa akan hanyar Allah. Duk mutumin da ya haɗa wannan abu guda uku, hakika yana samun kansa cikin manya-manyan bayan Allah waɗanda suke su ne wato ‘yan ƙoli wanda suka samu ɗaukaka wato na ƙarshe. Allah Maɗaukaki ya ba mu dacewa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, to da wanne ne cikin nemomin Allah waɗanda kuke ƙaryatawa? Na'am.
ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah maɗaukaki ce zawata afnan. A cikin gidan aljanna akwai bishiyoyi kala-kala masu ba da rassa, akwai masu reshe guda biyu, reshe mai tsawon gaske. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai bishiya a gidan aljanna wanda reshinta in ya kwanta haka ya sunkuya sai ya yi tafiyan wato kusan shekara 100 a tsawon faɗin ganye kawai, saboda ni'ima irin ta gidan aljanna. Allah ka ba mu.
آمين.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce a cikin waɗannan ni'imomin da Allah ya faɗa ba ku yarda da su ba? Na'am.
فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. A cikin gidan aljanna akwai ƙoramai waɗanda suke gudana. Allah ya ba mu labarin ƙorama ta ruwa, ta madara, ta giya da ta zuma a gidan aljanna. Nan kuma sai aka ce akwai ƙoramai guda biyu, fihi ma ainani tajariyani. Akwai ƙoramai guda biyu a gidan aljanna waɗanda suke gudana a cikin gidan aljanna. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wanne ne a ciki wanda kuke ganin ba ku yadda ba? Na'am.
فيهما من كل فاكهة زوجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Fihi ma min kulli fakihatin zawjan. A cikin gidan aljanna akwai nau'i na kayan marmari, kowanne Wato za ka same shi kala biyu. Don abin da kake da shi na kayan marmari a nan na gidan aljanna za ka same shi kala biyu. Idan mangoro ne sai ka ji ɗanɗanonsu ba iri ɗaya ba ne, kala-kala za ka ji shi. Idan ayaba ce, idan goba ne, idan menene na gidan aljanna, nau'in shi ba ɗaya ba ne, nau'in shi ba ɗaya ba ne, kala-kala ne. Ko da ka gan su a ido iri ɗaya, to ɗanɗanonsu yana bambanta. Allah ya ce ya bambanta mana ɗanɗano daban-daban. Wanne ne daga cikinsu wanda ba ku yadda Allah ne yake yi ba? Allah kai kake yin su gaba ɗaya. Na'am.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah maɗaukake ce a gidan aljanna akwai shimfiɗu suna nan masu laushi, muttaki'ina ala furushin. Yan aljanna za su kishingida akan waɗansu shimfiɗu, bata'inuha min istabrakin, wato cikinsu akwai tufafi na alhariri wanda shine ake ce masa istabrak. Wato za su kwanta a kai kamar yanzu, kamar a ce ma katifa, ce kwanta akan katifa, ai kaga akwai shimfiɗa ai. An ka ji katifa ta yi laushi, da kanka sai ka ce kai bari in ɗage shimfiɗan nan ko in ga wace irin katifa ce wannan. Ana ɗaga haka ba yi tafam, sai haba, ai wannan katifa ba irinta. A gidan aljanna haka shimfiɗan yan aljanna idan suka kwanta kai suka ji laushi, za su fara tunanin akan me suka kwanta ne, sai a ce musu akan shimfiɗu ne na alharini. Sannan wajen aljannatai ne da sannan kuma ‘ya'yan itacen gidan aljanna su kuma kusa-kusa suke. Ina kwance kake a kishingide, kana son ka tsinki wani abu, ba sai ka tashi tsaye ba, da kayan haka da hannu reshin zai karyo sai ka tsinka. Duk yadda kake daidai yake da kai. In a zaune kake za ka sa hannu ko ka tsinko, in a tsaye kake za ka sa hannu ka tsinko, in a zaune kake ba sai ka sha wahalan tashi ba. Duk wani abu da ya shafi wahala a gidan aljanna babu shi. Allah ka ba mu.
اللهم آمين.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace nema ce daga cikin nemomin Allah kuke ganin ba shi ya muku su ba? Na.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na. Yanzu kuma ana siffanta mana matan gidan aljanna. Yace fihinna qasiratu tarf, mata ne waɗanda suke ba sa ɗaga kai su kallaci wani abin da bai halatta a gare su ba. Idanunsu wato yana tsayawa ne iya inda Allah ya halatta musu. Kuma mata ne waɗanda suke ‘yan mata, ba zaurawa ba ne. Kai ɗan aljanna da za a aura maka mata gidan aljanna, ba wani wanda ya taɓa aurenta, ballantana ce ta aure ɗaya ko ta aure biyu ko aure uku ko aure huɗu ko biyar ko shida, kai ne na bakwai. A gidan aljanna kai ne na ɗaya, kai ne na ɗaya. Ya ce lam yatmithunna insun qablahu. Idan kai mutum ne, matar da zaka aura wani namiji bai taba aurenta ba. Idan aljani ne aka ba shi aljanna, wala jan, Wani aljani bai taɓa aurenta ba. Kai namiji mutum ko namiji aljani, matarka ta gidan aljanna ita ce matarka ta farko, budurwa ce. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Wanne ne daga cikin ni'imomin Allah kuke karyatawa? Na'am.
كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Waɗannan mata na gidan aljanna, Allah yana siffanta mana su don mu kuɗaito, mu san aljanna akwai ni'ima a ciki, mu sashi mu nemi aljanna. Matan gidan aljanna ka annahunna liyaqut wal marjan, mata ne kyawawa yanda ka san kyan yaqutu da murjan, kayan ado ne wanda kowa ya gansu suna ba shi sha'awa. Duk wani abun ado da kaga yana ba da sha'awa, kamar a ce gwal, ya kaga gwal a wajen mata, duk mata da kaga gwal sai ta yi sha'awa. Haka matan gidan aljanna suke, Allah ya yi su da kyan halitta da haske da kyau irin nasu, ba sai sun hada da shafe-shafe ba. Matan duniya suna kashe maƙudan kuɗi wajen shafe-shafe domin kyansu ya fito. Wata a ƙoƙarin kyan nata ya fito ma har ta zo kuma ta koma baya, ta koma baya. Wata Allah ya ta baƙa ce kyakkyawa, sai da sai ba shi take so ba, so da ta koma fara. An ba su aka ba a garin koma faran nan kuma sai ta zama mai, sai ta yi biyu babu. Ta rasa asalin kyan da Allah ya mata, ta koma kuma wata ba ta shiga cikin fararen ba, unfortunate European kawai ita dai gatan, ita ba fara ba, ita ba baka ba. Wata kuma farar ce, amma maimakon ta dinga amfani da sabulu da mai na asali wanda zai gyara wannan farin, an gashi ne gyara wannan gashin, amma su ta gummace wanda zai kwakwaye mata fata ya mai da ita fari wanda ya fi wannan haske. Duk sinadarin fata da Allah ya mata a jiki ta kwakwaye shi. Kwanaki na wani bidiyo da ake ɗorawa, waɗansu 'yan mata ne guda biyu, amma suka koma yadda Allah kamar tsofaffi, tsofaffi suka koma, su da kan suka fito suna bayyanawa a garin shafe-shafe ne, 'yan mata ne, amma saboda suna son su yi kyau, su ƙara kyau, su ƙara kyau sama da wanda Allah ya yi su, suka yi ta shafe-shafe mai, tun yana cin sinadarin fatar har fatar ta koma ba ta da control, ba ta da control, tana lankwashewa ta ko'ina. Ba yanda na ga wannan 'yan matan kashe ba tsofaffi ba ne, a shi 'yan mata ne, su da kansu kashe Allah ne kama su. Idan sun haƙura da abin da Allah ya musu, da ba su lalace haka. Yanzu aka samu waɗansu har maza shafe-shafe suke yi, namiji ya dinga shafe-shafe, wai sai ya koma fari, sai ya koma fari. Ba wanda yake da kyau sai fari. Wannan kuskure ne, shari'a ta hana wannan. Mutum ya haƙura da yadda Allah ya halicce shi. Duk yadda kake a duniya, duk yadda kike, akwai daidai da ke. Ba sai kin shafe-shafen ha'inci ba. Ga fuskar da haske, an da za ga kafafunta wajen gwiwa, za ga can bai koma ba, yana na asali, ta koma kala biyu. To me aka yi kenan? Mace ta haƙura da kyan da Allah ya mata. Ai kyau yana wajen kwalliya ne ai. Eh, aw man yana shaw fil hilyati, mata sun ado ne. Duk yanda Allah halicce ki, inda zaki wanka ki gyara jikinki, kyanki zai fito. Ba sai kin wani shafe-shafe na illa ba. Mata ba hana su shafe-shafe ba. Mai mai sa laushin jiki Mai gyara, amma mai kwakwaye fata ya canja halitta, wannan shine aka hana. Allah shirya da mu. Yace fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wanne ne daga cikin waɗannan ni'imomi na Allah kuke ganin ba ku yarda da su ba? Na'am.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Allah ya ce hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, shin wanda ya abun kyautatawa ba kyautatawa ya kamata a masa ba? Kyautata masa, kyautata ya kamata a masa. Allah yana faɗi ne cewa ya yi ma 'yan aljanna sakamako mai kyau ne saboda su ma sun yi aiki mai kyau. Saboda haka idan muna son mu samu sakamako mai kyau, sai mu dage mu yi aiki mai kyau. Allah ka ba mu iko. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah waɗanda kuke ƙaryatawa? Na'am.
ومن دونهما جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Allah madaukake ce bayan wannan aljannatan da aka ba su, akwai waɗansu aljanna ma da Allah zai ba su, akwai waɗansu gidaje daban da Allah ya tanadar musu. Wa min dunihi ma jannatani, baicin waɗancan gidaje da aka ba su, akwai waɗansu gidaje ma da aka tanadar musu a gidan aljanna. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah wanda kuke karyatawa?
مدهامتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Allah ce a gidan aljanna akwai mudhan matan, wato akwai bishiyoyi masu duhu, inda mutum shiga gurin duhu ne saboda yawan bishiyoyi da ke gurin, duk za a ba ma ɗan gidan aljanna a gidan aljanna shi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga ciki kuke ganin cewa ba Allah ne ya shirya su ba? Na'am.
فيهما عينان نضاختان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. A cikin gidan aljannatan da za ba ma 'yan aljanna, fihi ma ainani nadakhatan, akwai wato idanun ruwa guda biyu da suke gudana a gidan aljanna masu ban ƙaye, masu ban sha'awa. Allah ya ce waɗanne ni'imomi ne daga cikin waɗanne ni'imomi waɗanda ba ku yarda da su ba?
فيهما فاكهة ونخل ورمان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Allah ya ce har ila yau dai ‘yan aljanna suna morewa da ni'imomi. Fiha fakihatun, fihi ma fakihatun, a cikin gidajen wannan gidajen aljanna akwai ‘ya'yan marmari, itatuwan marmari, kayan marmari, sannan akwai dabinai, akwai kuma wato rumman, shi ma wani abu marmari ne wanda ake shansa. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah wanda kuke ganin ba haka ba?
فيهن خيرات حسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Anan Allah maɗaukaki sai ambaci Irin matan gidan aljanna, fihinna khairatun hisan, irin matan da suke da wahalan samu a duniya, ga kyau ga biyayya. Khairatun akwai da'a, sannan kuma hisan akwai kyau. Matan duniya galibi idan suna da kyau, mace ta duba kanta tana da kyau, galibi biyayya take ko rashin biyayya?
Rashin biyayya.
Galibi rashin biyayya. Amma matan gidan aljanna ga kyau ga biyayya. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah kuke karetawa?
حور مقصورات في الخيام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Hurun maqsuratun fil khiyam. Allah madaukake ce matan gidan aljanna wato zaka same su wato masu farin idanu ne. Farin da ke cikin idon fari ne tas, bakin da ke cikin idon baki ne kirin. Suna nan a zazzaune cikin khiyam, a cikin wato rumfuna, tantoci, cikin gidaje, wato falo-falo na gidan aljanna ga mazajensu. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga cikin waɗannan ni'imomi kuke ganin ba ku yarda da su ba?
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Aka sake maimaita cewa waɗannan matan gidan aljanna wani namiji bai taɓa shafan su ba. Idan mutum an ba shi matarsa ta gidan aljanna budurwa ce, wani bai taɓa saninta a matsayin ya mace ba. Haka idan aljani ne aka ba shi aljanna, to matarsa ta gidan aljanna wani aljani bai taɓa aurenta ba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah kuke karyatawa?
متكئين على رفرف خضر وأبقري حسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Alhamdulillah. Allah madaukake ce muttaki'ina ala rafrafin khudrin, suna kishingide akan wato shimfidu masu matasai, kullukansu korra ne, wato kalan kore. Haka Allah madaukake ya sanya musu. Sannan kuma suna da launi wato na abkari aka shimfiɗa musu shi. Abin shimfiɗa ne wanda suke ihsan, wato kyawawa. An yi siffanta mana matan gidan aljanna, an siffanta mana irin gidajen gidan aljanna, an siffanta mana shimfiɗu na gidan aljanna. Allah Maɗaukaki ka ba mu. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah waɗanda kuke karyatawa? Tabarakasmu rabbika dhil jalali wal ikram. Wato zarki ya tabbata ga Allah, albarka sun tabbata ga sunayen Allah ma'abocin girma da karamci da tsarki da ɗaukaka. Wannan ita ce suratul Rahman wanda aka dinga maimaita fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban har guri 31. A dinda aka wata magana sai a ce fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Muna roƙon Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka ji a cikin wannan sura.
Allah maɗaukaki ya sa mu dace. Jiya mun yi magana akan masara, har ma da Yusuf je kama na masara, na je da ita gida, na sa yara suka ƙirga. A jikin masarar da aka kawo jiya, sosuwar masara an samu ƙwaya 616. Masara ƙwaya ɗaya wanda kai ƙwaya ɗaya ka shuka, Allah kuma da ya fitar maka da zanganiyarta, ya maka sosuwa, ya tattara wannan ƙwayoyin irin gura'in daga shuka ɗin a jiki, aka caccaka maka shi a jiki, aka shirya maka shi ɗaya daga ƙasa har sama, ta ƙasa har lankwasa yake yi, ta sama har lankwasa yake yi, har sai da ya kai inda ma bai da ƙarfi, bai da girma, kar ka sai an rage maka wani guri, ba inda aka rage maka, cif aka baka shi. Kun ga masar ta jiya matsakaiciya ce, amma samu ƙwaya ɗari uku da nawa da sha shida. A gane ai samu mai 800 ma kenan. To in ka ɗauko gero nawa za ka samu? Na? Babban goya na gudubu. Ka gani? To kaga an ka ɗauko maiwa ƙwaya nawa za ka samu? An ka ɗauko gero ƙwaya nawa za ka samu? An ka ɗauko dawa ƙwaya nawa za ka samu? Duk fa ɗaya ɗaya ka shuka fa. Amma godiya nawa kai wa Allah? Wannan muna son mu gane yadda ba mu yi Allah godiya ne. Ka yi abu ƙwaya ka sa ɗaya, Allah maka 616, amma baka iya buɗe baki ka gode ma Allah ba. Kullum abin da baka samu ba shi ake ji daga bakinka, amma abin da ka samu ba mai ji, kamar biyan bashi. To Allah ƙara shirye da mu, Allah ƙara fahimtar da mu. Akwai karɓar sadaka insha Allah, kuma akwai tambaya sai a yi, in babu tambaya kuma sai mu yi addu'a, dama lokaci ya yi.
Ya ce wani ya turo da tambaya.
Na.
Azumi mafarki yana karya azumi?
Mafarki baya karya azumi. Idan namiji yana kwanci ko mace ya yi mafarki da fitar da mani, wankan janaba kawai za ta tashi, mutum da tashi ya yi zai wankan janaba ne kawai, sai ya ci gaba da azuminsa. Na'am. Kamar yau annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ilman yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana wa la tansana ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka wannan ibada da muke ciki na Ramadana, Allah ka karɓa mana ibadojinmu, sallolinmu da azumukanmu da sadakokinmu. Allah ka karɓa mana wa addu'o'inmu. ‘Yan uwa da suke cikin wani hali, suke cikin ƙangi, Allah ka musu mafita. ‘Yan uwanmu Falastinawa da kullum ake kashe su, Allah ka musu mafita.
Amin.
Wannan tsananin rayuwa da jama'a suke ciki, Allah ka mana sauƙi. Allah ka ɗauka mu da addinin musulunci, ka ɗauka addinin musulunci da mu. Allah ya saka mu dukkan wanda suke ba da gudunmawa ayyukan ci gaban addinin musulunci, abin da ya shafi iftar, abin da ya shafi taimakon marayu, da duk abin da ake na alkhairi, Allah madaukake sa a cikin mizani. Allah muna roƙonka ka sanya haske da ƙauna a cikin gidajenmu. Duk gidajen da suke da saɓani tsakanin magidanta da iyalansu, Allah ka kawo sasantawa tsakaninsu. Allah ka kawo fahimtar juna. Allah ka shirya mana zuri'anmu. Allah ka hana 'ya'yanmu lalacewa. Waɗanda suka lalace, Allah ya da mana da su kan hanya. Allah Maɗaukaki ya sa wato mu dace da ayyukan alkhairi mai yawa a cikin wannan kwanaki masu albarka, masu saurin tafiya na Ramadana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allah ka jikan iyayenmu da ƴan uwanmu da magabatanmu. Allah gafarta ma dukkan musulmin da ya gabata. Dukkan musulmin da ya gabata Allah ka gafarta mishi. Allah ka sanya masa haske a cikin kabarinsa. Allah ka sanya mishi rahama. Allah ka sanya yana dakon shiga gidan aljanna ne, ba yana dakon shiga gidan wuta ba. Allah ka sa rayuwarmu ta yi kyau, ƙarshen mu yayi kyau, mutuwar mu ta zama ta imani. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.